Juma'ar da za ta yi kyau, Hausawa kan ce tun daga Laraba ake gane ta. A don haka ina 'yan dalar tushen birni, ku yo fitar farin ɗango kwai da kwarkwata ranar 26 ga wannan wata na Oktoba. Zazzagawa Honorable Siraja Imam mamakon ruwan ƙuri'u domin zama sabon zababben shugaban ƙaramar hukumar ta Dala a zaɓen ƙananan hukumomin nan da ke tafe. Honorable Siraja Imam Dala, gogaggen tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukuma karo biyu, ɗa na halaliyar tsatson Kwankwasiya jini da tsoka, mai hali da jajircewa irin ta Madugu da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da zarar ya zama sabon angon Dalan a wannan zaɓe mai zuwa, ƙaramar hukumar za ta zama abar buga misali fannin ingantuwar sha'anin ilimi da kiwon lafiyar jama'a, ruwan sha, tallafin jari ga ɗimbin mata, maza da matasa, tare da koya musu sana'o'in dogaro da kai. Bisa wannan ajiyar ƙwarya a gurbi nata da aka yi, 'yan Dalan ke godiya ga jagoran Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare Gado da Masun Kano da ma sauran ilahirin jagororin Kwankwasiyar baki ɗaya kwata. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Kwansan Alhaji Musa Magaji Gausu.
Kwankwaso.
Gaba dai jagora ga addu'a ta bayan.
26 ga wannan wata shine lokacin da za a fito domin kaɗa wa 'yan takarkaru ƙuri'a wanda za su shugabanci ƙananan hukumomi a faɗin jihar Kano. Ƙaramar hukumar Dawakin Tofa sai Honorable Anas Muktar Dan Maliki. Ƙaramar hukumar Bichi kuwa sai Honorable Hamza Sula Mai Fata, wanda za su zama shugabannin waɗannan ƙananan hukumomi da yardar Allah a tutar jam'iyyar NNPP mai alamar littafi da hula. A don haka Badamasi Yahaya Gargari, ma'ajin ƙungiyar 'yan barkono na kasuwar Badume, ke kira ga al'ummar ƙananan hukumomin Dawakin Tofa da Bichi da su fito su zaɓe su, za su koyi da kishi irin na Madugu Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jajircewa da tausayi irin na gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf Abban Kanawa. A mazaɓar Gargari a fito a zaɓi Mutawakkil Haruna Kunnawa a matsayin kansila. Wannan saƙo ne daga Badamasi Yahaya Gargari, sarkin yaƙin Kwankwasiya na mazaɓar Gargari da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Gwamnatin Abba tana da alfarma. Abba gida gida Abba ne.
To Abba gida gida gidan da babu kai har gwara na zauna waje.
A ci gaba da ƙoƙarin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, wajen farfado da harkokin sufuri a jihar Kano. Mai girma kwamishinan sufuri, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol, na kira ga ilahirin direbobi da masu tuƙi akan tituna da su kula da bin ka'idojin tuƙi da na hanyoyi, tare da kula da lafiyar ababen hawansu da nufin kare afkuwar haɗura. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan Kanawa, Alhaji Abba Kabir Yusuf, na samar da kundin dokoki da tsare-tsare a harkar sufuri, Transport Policy, da kuma sake farfado da makarantar koyon tuƙi mai cin gashin kanta. Wannan sako ne daga kwamishinan sufuri na jihar Kano, Injiniya Muhammad Ibrahim Digol.
Dan zaki zaki zan kira shi Abba Magaji gun Kwankwaso.
Mai sauraro, tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da arzikin sa kasancewa da juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai. Shin da ya saba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin rayuwarsu na gashin kansu, kamar yadda yake ƙunshi cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Sashen na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan duka wata sabga da yake ganin tashin lesa, muddin dai za hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna, tare da sanin cewa daga inda damar ka ta tsaya daga nan toninka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwada cin gajiyar sashin nan na 22 da ya bamu dama zai mu na dirka ta huɗu da ke tallafe na da tsarin mulkin demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fata da doyan Allah ya saita harasa mu kan fita gaskiya ko mai ɗacin ta ko da kuwa a karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala nutsar linkaya a cikin ruwan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. Batun da ya fi ya mutsa hazo a dandamalin siyasar wannan ƙasa da ya bai wuce da ake taya maɗiɗin cewar yanzu haka shugaban ƙasar da mataimakinsa sun shiru takalman su sun ma ƙasar ba tare da sanin a hannun wa aka damaka ƙasar ba. Wannan dai shine karan farko da ƙasar ta tsinci kanta na ficewar shugaban da mataimakinsa a lokaci ɗaya tun bayan kafa gwamnatin jagaban. Amma tun kan a kai ta da nisa, fadar shugaban ƙasar ta ce ba za a samu giɓin shugabancin ƙasar ba, duk da cewar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashi Shatima ba sa ƙasar. Bayanin hakan na kunshe cikin sanarwar da mai bawa shugaban ƙasar shawara akan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar. Bayo Onanuga ya fitar da sanarwar bayan mataimakin shugaban ƙasar Kashi Shatima ya tafi ƙasar Sweden domin ziyarar aiki. Alhalin Tinubu bai dawo ƙasar ba daga hutun mako 2 da ya tafi. Ya ce ya kamata a gane cewar shugaban ƙasa da mataimakinsa suna ci gaba da gudanar da ayyukansu ko da ba sa ƙasar nan. Inda za a iya tunawa, shugaba Tinubu ya bi ƙasar nan ne a ranar 3 ga watan Oktoba, inda ya je hutun mako 2, amma duk da hakan bai daina gudanar da harkokin shugabanci ba, kuma ya kusa dawowa gida, in ji Onanuga. Sai dai ya ce mataimakinsa ma ya bar ƙasar, amma sauran ɓangarorin gwamnati kamar shugaban majalisar dattawa da sakataren gwamnati da ma'aikatu da manyan hafsoshin tsaro, kowa na ci gaba da gudanar da aikinsa yadda ya kamata. Ya ce ko a zamanin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an samu haka, inda shugaban da mataimakinsa suka bar ƙasar. A ƙarshe ya ce a wannan zamanin da ake cikin ci gaban fasahar zamani, kundin tsarin mulkin ƙasa bai ayyana cewar dole sai shugaban ƙasa ko mataimakinsa suna nan ba za a gudanar da aiki. A kowane lokaci za su ci gaba da gudanar da aikinsa a duk inda suke. Sai a siyasar jihar Kano, tuni shirye-shirye suke ci gaba da kankama na gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da hukumar zaɓen jihar KANSIEC ta ƙudura aniyar yi. Kamar yadda muka labarta muku a baya cewar ranar 26 ga watan nan hukumar ke sa ran gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin, ƙasa da kwanaki 10 kenan. A ɓangare guda kuma, tuni jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar ta fitar da 'yan takarar da suke sa ran samun nasara a zaɓen da ke tafe, wanda tuni rahotanni ke labarta cewar waɗancan 'yan takarar tuni suka fara yawon neman ƙuri'un al'umma a mazaɓinsu gabanin girke akwatunan zaɓen. Su ma 'yan gaba-gaba wajen tallan haja farar saƙa tuni suke ci gaba da fito da irin ayyukan da iyayen gidan nasu suke yi, wanda da su ne suke tawassalin ganin al'umma sun sa hale musu sun ba su dama. Honorable Salisu Garba Garin Danga, sakataren CRC ne a karamar hukumar Gabasawa, ya shigo ruwan da tallan ɗan takararsa da ya ce shine zuma farar saƙa da suka sa a gaba, suke kuma fatan ganin ya kai bantansa. Bai kammala bayan nasa ba kuma sai da ya roƙo ga shugabannin al'umma da su ƙara yin duba na tsanaki domin tallafawa al'umma.
Kira ga shugabanninmu na ƙananan hukumomi na ƙaramar hukumar Gabasa, shugabanninmu da su ci gaba da tallafa al'umma bisa yadda jama'a sun sha wahala da ruwa da iska da sanyi, an fito an yi dukkanin abin da yake daidai, kuma Allah cikin ikonsa ya ba da nasara. Su ma da Allah su dubi al'umma, halin da ake ciki na yunwa da fatara da talauci da ake fama, su gaba da taimaka al'umma. Kuma sannan muna kira ga al'umma ƙaramar hukumar Gabasa su fito kwansu da kwarkwatar su ranar 26 ga wata su zaɓi mai girma Pharmacist Sagir Usman Tarauni a matsayin ciyaman na ƙaramar hukumar Gabasa da mataimakin sa Honorable Murtala da kuma sakatare Honorable Ahmed Hassan Esplora.
Ka ce su fito su taimaka al'umma. Su al'ummar kuna jin koke-koken su ne da suke yi akan ba a taimaka musu ko wani abu?
Duk muna jin koken al'umma, wasu su ce an gode, wasu kuma su ce ba a gode ba. Saboda haka dai muna kira a dukkanin su gaba ɗayan su da su taimaka a taimaka al'umma, musamman 'yan majalisar jiha yana abubuwa na alkhairi. Honorable Zakariya Nuhu Zakirai, wallahi tallahi kaf jihar Kano ba ɗan majalisar da yake aiki kamar Honorable Zakariya Abdullahi Nuhu Zakirai.
Kamar me yake wa?
Ya raba wa mata jari, ya raba kekunan ɗinki guda 100, ya raba motoci guda 10, ya raba babura guda 100, ya raba kayan abinci sama da buhu 1000 an raba marayu da sauran al'umma na ƙaramar kuma Gabasa. Kin ga irin wannan abu alkhairi, ai haka ake so. Ai in kai dole sai an faɗa, in ko baka ba za a faɗa ba. Ni da sana'ata ɗan kasuwa ne ni, ina samun abin da nake rufa kaina asiri, bana nema kowa ya bani, a gurin Allah nake nema. Amma kuma muna kira ga su da su gaba da taimaka al'umma kamar yadda aka zaɓe su da Allah, su gaba da taimaka al'umma akan abin da suka masa alkhairi. Kuma muna godiya ga Honorable Dr. Zakariya Nuhu Zakirai, wallahi tallahi dole a yaba masa. Allah saka mu da alkhairi, Allah ƙara masa lafiya da nisan kwana.
To dama ba an zaɓe shi ba ne don ya taimaka al'umma ya share kukansu?
To ai daman an zaɓe su ɗin, wasu ai suna sun san an zaɓe su amma kuma su ƙin taimaka al'umma. Ba sa yi, an sun san an zaɓe su ɗin amma kuma ba sa taimaka al'umma. Sun sani ba ba sani ba, an zaɓe ka akan ka taimaka al'umma, kuma kai ka tafi ka bari kawai da kai sai an ka sayan uwanka.
Honorable Salisu Garba Garin Danga na jam'iyyar NNPP daga karamar hukumar Gabasawa. Da alama kuma batun neman taimakon 'yan jam'iyyar da siyasa ke fata ba wani sabon lamari ba ne, la'akari da yadda 'yan jam'iyyar NNPP ke fatan hakan, kamar yadda Muntar ɗan darin Minjibir ya bullo yake roƙon 'yan jam'iyyar NNPP fito kwansu da kwarkwatarsu a lokacin zaɓe su zaɓi jam'iyyar su, har ma yake cewa kodar ba sa yi jam'iyyar ta ce ke da nasara.
Mewa mai girma gwamnan jihar Kano jinjina ta musamman duba da tausayi da yake ga al'ummar jihar Kano da mu 'yan jam'iyyar NNPP, domin mai girma gwamna ya bujiro da taimako iri-iri. Saboda haka 'yan jam'iyya a ci gaba da addu'a, domin wannan shine can ɗin 'yan jam'iyya na ƙasa. Zaɓen nan da za a yi na ƙananan hukumomi zaɓe ne wanda za a yi mai muhimmanci, wanda za a taimaki 'yan jam'iyya sama da ƙasa. Domin me muna kira da al'umma, musamman 'yan jam'iyyar ta NNPP, a ci gaba da jajircewa. Kuma ya zama wajibi mai godiya ta musamman ga mutanen da suke ta kira-kiraye, dattawa A fito a yi zaɓe lafiya a ƙananan hukumar nan 44. Ni musamman ƙaramar hukuma ta, akwai mai girma ɗan Talata Sawun Keke Duguji ya ce a kira da dukkanin al'umma ƙaramar hukumar jihar mazaɓa 11 ranar zaɓe a fito a zaɓi Honorable Jibrin Nalado da mataimakinsa Abubakar Baba da sakatare Honorable Alalasan. Kaga wannan shine abu mai muhimmanci ake so mutane dattawa su gaba da faɗakar da al'umma akan kowane irin bigire wanda zai iya zuwa da matsala, tunda kaga 'yan jam'iyyar APC ba su yi ga zaɓen nan ba.
Ta tabbata da jam'iyyar APC nan tana ba ku tsoro kenan.
To wani irin tsoro? Mutanen da suna kan gwamnati ma muka zo muka kada su, balantana yanzu ba su da komai, jagororin su sun gudu Abuja, ba sa zuwa suna, ba sa zuwa ɗaurin aure, ba sa zuwa gaishe gaishe. Saboda haka mu mun so a ce masu yin ga zaɓen, amma duk da ba su yi gaba yasa mutanen karamar hukumar Minjibir a fito a yi zaɓen nan cikin mutunci da salama. Kuma muna kira da
APC wai ba su shiga zaɓen ba, 'yan takararsu za su fito su ringa yaɗa an gizo.
To yanzu ba sun je kansa ba za su je fam, lokaci ya kure. Mu ba ma ta su ba, magana muke ta ya za mutanen mu su tsaya su tsara abubuwan a fito a kada zaɓe cikin mutunci da salama. Kuma mu kira da mutanen Makoda su fito su zaɓi mai girma Honorable Awal Karansi. A karamar hukumar Kibiya akwai Honorable Awal Tare, dattijan arziki, tsohon shugaban jam'iyya. Mutanen mu na karamar hukumar mu ta Minjibir a ci gaba da jajircewa, kuma a ci gaba da shugabannin addu'a. Mun san da ikon Allah za su ci gaba da taimaka al'ummar ƙananan hukumomin domin ci gaban jihar Kano da Najeriya. Saboda haka mai girma ɗan Talata Sawun Keke, mune maka godiya irin yadda kai da cewa ba dare ba rana ci gaba da hidimta al'ummar karamar hukumar Minjibir.
Da kalaman namun tare ɗan da mun jibirin mu yayi batun subul da baka da ake zargin tsohon kwamishinan raya karkara karo biyu kuma tsohon shugaban karamar hukumar Madobi Honorable Musa Ilyas Kwankwaso yayi a kafafen yada labarai da cewar shine jagoran yancin zina jihar Kano, wanda hakan ta bawa 'yan jam'iyyar adawa da ma 'yan jam'iyyar APC damar kai kora, kai hata su ma 'yan jam'iyyar APC da alama kalaman Musa Ilyasu ba su musu daɗi ba, kamar yadda matashi Abdulkadir Kofar Ruwa na ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu ya shigo yana cewar saƙon Musa Ilyasun sun karɓa.
Na ji Musa Ilyasu Daburau ka kawo saƙo, to mun karɓi wannan saƙo. Mu 'yan jam'iyyar APC ɗakin ƙarangaren bakin tudu. Dukkanin abubuwan da ka zo kana faɗe, na ji ma kana wasu soki burutsu akan cewar mai girma jagora sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wai ya dawo jam'iyyar APC akan me? Akan me Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC bayan Ganduje kantoman jam'iyyar APC na ƙasa ya lalata jam'iyyar APC, Tinubu ya lalata jam'iyyar APC, yau talaka yana cikin masifa, talaka yana cikin halin la ilaha ula'i. Kai a zargin da muke yi ma su Gandujen nan ba sa gaya wa Tinubu gaskiya, sun fi son a ci gaba da matsa talaka kamar gyaɗa. To muna tabbatar muku da ikon Allah da yadda Allah, mu da kankin kanmu 2027 za mu barar da jam'iyyar APC. Kuma Musa Ilyasu Daburau, duk ran da muka ji ka zo ka ƙara wasu maganganu akan gwamnatin mai girma injiniya Abba Kabiru Yusufa, Abban Kanawa, Abba mai kishin dan mai kar dan mai yalo, ina tabbatar maka sai mun ma dukan sakwara irin na siyasa wallahi.
Me shi wannan bawan Allah ya muku haka kuke ta kame kora irin ta siyasa?
Ina tabbatar maka Musa Ilyasu Daburau da shi da Ganduje lokacin da suka gudanar da mulki a jihar Kano na shekara 8, lokacin da suka yi abin da suka dama ba su taimake mu ba, hasali ma sun cutar da mu a siyasance. Ina tabbatar maka wannan gwamnatin adala ce, wannan gwamnatin ta mai girma injiniya Abba Kabiru Yusufa gwamnati ce wacce take kishin dan mai kar dan mai yalo, gwamnati ce wacce take kishin al'ummar jihar Kano. Ina tabbatar maka Musa Ilyasu Daburau, duk ran da muka ƙara jinka wallahi ga muga ka.
Karfa a ce kun yi tsawon gwaman jaki ne, misali kafa ku ɗaya APC ɗaya NPP, amma da haka kuna cakar iyayen gidanku a tsohuwar jam'iyyar APC.
Cewa za ka yi tsayuwar gwaman alfadari muka. Ina tabbatar maka duk abin da wannan gwamnatin ta yi ta jihar Kano na alheri wallahi za ka ci aman mu. Idan ta aka san haka kuma za mu to mu mata gyara kayanka, domin gwamnati ce wacce take karɓar shawara ingantattu, gwamnati ce wacce ta san ya kamata, ba irin gwamnatin baya wacce aka yi shekara 8 wacce aka yi gwamnati ta mata da 'ya'ya da wasu 'yan kuya mutsa. To muna tabbatar muku da ikon Allah da yadda Allah, Tinubu wannan kujera da yake kai da 'yan majalisunmu na tarayya na APC, da ikon Allah da yadda Allah wannan kujeru kujerun aski ne kuma sai kun basu. Kuma wannan shekara ɗaya da mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf yayi a ganin mulkin jihar Kano wallahi ta fi shekara 8 ɗin Ganduje.
Abdulkadir Sa'idu Kofar Ruwa na jami'ar APC tsagin kadangaren bakin tulu. Ba ga iyayen jam'iyyar APC ba, watakila hakan je ta bawa 'yan jam'iyyar adawa irin jam'iyyar nan ta NPP damar mai da martani a wani salo na karɓar goron gayyata irin su 'yar gwagwarmaya Rukayya mai 11 11 Dala.
Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan lokaci yadda mai girma gwamna yake tiritiri da hayya firgita da su har suke ikirari gabancin ziri. To wallahi aikin da mai girma gwamna shine kake gani ya ruɗa ka ya firgita ka baka da yadda zaka yi. Dama mun faɗa ko kana so ko baka so, mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna, aikin nan da kake yi.
Yi sai ya hana ku zama cikin garin Kano.
Kana ce kalaman shi wancan bawan Allah da kuke ta zuzutawa kamar ya tsorata ku kenan ko 'yan jam'iyyar NNPP?
Wannan ya tsorata mu wallahi ko gezau, saboda wannan aiki da mai girma gwamna yake yi shi fa shi ke firgita mutanen nan, sun rasa zaune sun rasa tsaye, kullum ina suka sa ina suka aje, neman kitimurmura kala kala da za su yi wannan kujera ta mai girma gwamna su kawo mata matsala. Da yake kuma mai girma gwamna kafin Allah ne, tun da ya hau kan kujerar nan aiki yake ba dare ba rana, ya mai da Kano kamar Dubai kamar London, aiki yake yi da ya kamata. Gashi nan in ba adawa ba ba abin da ke gaban su wanda hatta firgita su sun rasa zaune sun rasa tsaye, har suke kira ma kansu su ne jagaban ta'addanci a cikin gari.
Batu kenan ayyukan da gwamna yake, har yanzu al'umma ba su san wani irin ayyuka gwamna yake wa Kanawa ba.
Ko makaho ya shafa ya san mai girma gwamna yana aiki a Kano. Ko makaho ya shafa, saboda kari ba ga irin yadda mai girma gwamna yake aiki a cikin garin Kano. To ni da wannan nake kira ga kwamishinan 'yan sanda a gaugauta, kuma mai girma gwamna ina ba da shawara a gaugauta kama wannan mutumi mai ikirari da cewa shi shine jagoran ta'addanci a cikin garin nan.
Ku a matsayin ku nawa kuke ba da wannan umarni?
A matsayin mu na jajirtattun 'yan Kwankwasiya kuma 'yan aƙida, sannan kuma jatanan gidan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso dan Musa mai Allah kakanmu, sannan kuma tawaga 'ya'ya ga mai girma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf.
Wancan batu ne na tsaro fa, ku kuma 'yan siyasa ne, ina me garin gaman ku na kira da a zo a kama shi?
Saboda mu ba ma son tunziri. Duk dan Kwankwasiya wallahi mai son zama lafiya ne. Ba ka son tunziri, ba ka son abin da zai kawo tashin hankali, amma su wayannan mutanen saboda wannan zaɓen da za su yi sun gaza zaune sun gaza tsaye, sun kasa samun bacci, kitimurmura kawai suke kullawa. To bi jahi Rasulullahi ta Allah ba ta saba, mun riga su mun ce Allah yadda muka yi hasbunallahu, Allah ya kawo mana mai girma gwamna. To yanzu ma kuma addu'ar da muke yi, Abba yana nan zaune daram akan kujerarsa, ko suna so ko ba sa so shine gwamnan sa a Kano.
Kalaman nata ne dai shi ma matashi Imran daga so ya bullo yana marawa cikin karawa kalaman su Rukayya mai 11 11 din Makuba.
Wannan mutumi da yake kira shi jagoran tunziri ne na jihar Kano, ya kamata ina kira ga kwamishinan 'yan sanda a gaggauta cafko shi Musa Ilyasu Dabarau, saboda mu jihar Kano muna zaune lafiya, domin a kaf Najeriya babu inda ya fi jihar Kano zaman lafiya. Wannan mutumi dama muna zargin su tun a baya da haddasa mana fitina a jihar Kano da abubuwa na rahin jin daɗi, duk yana ɗaya daga cikin manufofin jam'iyyar APC ta jihar Kano. Muna zaman lafiya, ka zo ka ce kai ne jagoran tunziri saboda za a yi zaɓen ƙananan hukumomi, kana tunanin ba kuna zargin ba za ku ci koda kamsila ba.
Me riba ko an kama shi? Ku bari mana jami'an tsaron su bincike su gani in laifin da ya kai a kama shi sai a kama shi.
Ko a ƙauye ne nan ka zo ka ce kai ne jagoran tunziri, ai ya kamata a tafko ka. To saboda haka mai girma kwamishinan 'yan sanda, a matsayin ka na wanda aka kawo ka ka wakilci jihar Kano, ka kare rayukanmu da dukiyoyinmu, ina kira a gare ka lalle lalle wannan bawan Allah a gaggauta tafkohi, a zo a bincike shi a ji meye dalilin sa na wannan magana, saboda mu 'yan jihar Kano kullum cikin firgici muke da razani da tashin hankali da yin wannan magana, saboda ba mu san abin da zai je ya dawo ba.
Ɗan gwagwarmaya Imran daga sauya na ɗauke sawayensa, sai ga Awal Muhammad PRO na lafiya jari da karamar hukumar Tarauni ya bullo ruwan yana faɗin duk wanda ke fatan ganin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi wa jagora butulci to ya sani ya makaro.
Duk wanda yake mafarkin cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf zai iya yi wa mai girma jagora butulci, to shawarar da zan basa, ya je ya samu falwaya ya zauna ya rinka bata ruwa kafin Allah ya sa ta tohon da za ta yi ganye. In dai wannan falwayar za ta yi ganye, to wannan ranar za ta zo, amma in ko falwaya ba za ta yi ganye ba, har abada Injiniya Abba Kabir Yusuf mai biyayya ne ga jagora. Abba Kabir Yusuf ya ɗauki Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tamkar mahaifinsa, kuma tazarar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf bai kai shekara 10 ba, amma saboda girmamawa da martabawa da yake wa jagora ya ɗauke shi a matsayin uba. To mutumin duk da zai kalle ka a matsayin uba, ai ya gama yi maka komai a rayuwa.
Wai suna ganin wannan biyayya sami'ina wa ɗa'ana ɗin da yake yi kamar za ta kawo tasgado wajen yi wa jihar Kano aikace-aikacen raya ƙasa, tunda kamar wai yana jiran umarni ne sai an bashi zai yi.
Wannan fahimtar su ce, Aisha Fiu, ba za ka hana mutum fahimtarsa ya bayyana ta akan ra'ayinsa ba. Abba Kabir Yusuf, duk abin da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya daga 2011 zuwa 2015 jigon aikin Abba Kabir Yusuf ne, kuma gani ya cewar babu wanda zai yi kamar yadda ya shi yasa ya ɗauko Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dasa shi. Ɗaya daga cikin dalilin da yasa nake cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf mutum ne da ya zo da zil ɗin yin aiki, akwai lokacin da yana kwamishina a Ministry of Works, mun tafi inspection na wata gada za a yi ta a Albasu, kawai sai ga ruwa yana fita ta wani babban pipe, sai ce to ai wannan ruwan al'ummar jihar Kano suna buƙata. Wallahi take parking aka kirawo Dangwani, a lokacin shine kwamishina, ya kira shi ya girmama shi, ya nuna cewar ga fa situation din da ake ciki, cewa ruwa ya fashe yana zuba. Sai ya ce mishi shi ya tafi wani inspection, amma in ya dawo zai zo Gurin. Shi kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ga cewar ai kamar a tafi a bar wannan gurin asara ce, ruwan nan al'ummar Kano za su amfana da shi. Kai tsaye a gaban mu ya kira reka, ba mu bar gurin ba wallahi sai da Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da ruwan na ya daina fita ta cikin wannan pipe ɗin.
Awwal Muhammad PRO na lafiya jari daga karamar hukumar Tarauni. Makamantan kalaman kenan da matashi Hamisu ɗan kolo na tsakar gidan jam'iyyar NPP ya shigo da su, yana mai cewar masu fatan ganin an samu ala jam'iyyar ta NPP to sake tunani.
Alhaji Abba Kabir Yusuf ba ɗaya yake da tsohon gwamnan da ya wuce a baya ba, kuma ba zuciyarsu ɗaya ba, kuma ba tunaninsu ɗaya ba. Masu tunanin cewar wai za su samu faction tsakaninsa da jagora Injiniya Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, to sun makara, kuma da ƙarfin ƙudurar Allah ba za su yi nasara ba. Ai duk mutumin da kaga yana son wai a ce jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso sun samu matsala da shi da His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, to maƙiyin jihar Kano ne. Menene ribar rigimas? Kuma duk tafiyar duniya sai da jagoranci, duk tafiyar duniya sai da na gaba. Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yadda a lokacin da ake kan ganiyar shari'a aka yi duk abin da za a yi na kulle-kulle na makirci na za a ƙwace wannan kujera. Abin da His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf ya fito ya gaya duniya cewar in dai akan sai na rabu da wannan bawan Allah jagora Rabi'u Musa Kwankwaso ne, to wannan kujera a ci lafiya. Mutumin da ya maka wannan kuma sai yanzu za a zo wasu mutane waɗanda ba sa son a zauna lafiya za su kawo fitintunu, sai sun yi haka za su ci abinci. Kwankwaso baya council meeting, Kwankwaso baya zuwa majalisa ya budget. His Excellency Alhaji Abba Kabiru shine gwamnan Kano, shi yake zartar da duk abin da ya ga ya dace da Kanawa. Shi Kanawa suka zaɓa, amma kuma an zaɓi Abba Kabir Yusuf ta sanadiyar Kwankwasiya, kuma ɗan Kwankwasiya ne, kuma shine halifan jagora Rabi'u Musa Kwankwaso a kaf Najeriya. Tunda shi jagoran mu Maulana Rabi'u Musa Kwankwaso shine halifa, a shine shehin Kwankwasiya na duk duniya. Yanda muke wa Alhaji Abba Kabir Yusuf addu'a Allah ya raba shi da mahaifiyarsa lafiya, to haka muke addu'ar Allah ya raba shi da jagora Rabi'u Musa Kwankwaso lafiya. Kuma in Allah ya yarda makiya sai kun ji kunya. Kai Barau Jibrin, ka dai ga yanda aka yi ko mutum 2000 jagora ya karɓa, ka karɓi mutum uku ka zo kana ta yayatawa. In Allah ya yarda ba za ka koma takarar sanata ba bare gwamna.
Matashi Hamisu ɗan kolo daga tsakar gidan jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano. In kuwa muka leka karamar hukumar Tudun Wadar ɗan Kadai, Adam Aliyu Riyasa ne ya marabce mu da kalaman yabo ga Excellency Abba Kabir Yusuf da ya ce hakika gwamnan ya cika gwarzo la'akari da irin ayyukan raya ƙasa da yake yi wa Kanawan Dabo.
Wakilci na 11 Ward Returning Agent waɗanda suka yi a gudanarwa jam'iyya aikin zaɓe da ya wuce, suka zama returning agent wakilanta daga matakin mazaɓa har zuwa ƙaramar hukuma, aka samar da nasarar da aka samu a ƙaramar hukumar Tudun Wada a zaɓen gwamna da 'yan majalisa. A ƙoƙarinsu na yin wannan har Tudun Wadar ita ta zamanto ta zo ta biyu a ƙananan hukumomin da suka ba da ƙuri'a a jihar Kano a zaɓen mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Sannan muna amfani da wannan dama wajen yaba mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya na faɗin duniya, a jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da balaraban gwamnan mu mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, da jagoran siyasar ƙaramar hukumar mu ta Tudun Wada Right Air Commodore Salisu Yushau Soja, da kuma gode musu bisa kawo mana Hajiya Sa'adatu Salisu Yushau Soja ta zama 'yar takara a ƙaramar hukumar mu ta Tudun Wada. Hakika ta cancanta, an ajiye ƙuri'a a gurbinta, muna yaba musu ƙwarai da gaske.
Kun gamsu da yadda shi gwamna yake ayyuka a ƙaramar hukumar ku ta Tudun Wada?
A mun gamsu sosai domin ayyuka sun fara nisa ma, gyare-gyare da ake a ofis ɗin na CRC na ƙaramar hukumar Tudun Wada, gyare-gyaren makarantu ya yi nisa, waɗansu an kammala su, waɗansu kuma ana gab da a kammala su.
Honorable Adamu Aliyu Riyasa daga karamar hukumar Tudun Wada ɗan Kadai. Yanzu kuwa nan za mu ban kwana da kuta cikin shirin na iya ruwa fidda kai a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano, sai jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rilwani Idris Malikawa Garu, yan uwa abokan aiki Binta Idris Yola, Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, Sani Muhammad Suleiman Otore ne ta ce mun sautin guri guda, Aminu Umar Hotoro na jagoranci gabatarwa a wannan lokaci ke fatan Allah ya sa da mu da dukkanin alkhairansa na baukalau.
Juma'ar da za ta yi kyau Hausawa kan ce tun daga Laraba ake gane ta. A don haka ina 'yan dalar tushen birni, ku yo fitar farin ɗango kwai da kwarkwata ranar 26 ga wannan wata na Oktoba. Zazzagawa Honorable Siraja Imam mamakon ruwan ƙuri'u domin zama sabon zababben shugaban ƙaramar hukumar ta Dala a zaɓen ƙananan hukumomin nan da ke tafe. Honorable Siraja Imam Dala, gogaggen tsohon mataimakin shugaban ƙaramar hukuma karo biyu, ɗa na halaliyar tsatson Kwankwasiya jini da tsoka, mai hali da jajircewa irin ta Madugu da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da zarar ya zama sabon angon Dalan a wannan zaɓe mai zuwa, ƙaramar hukumar za ta zama abar buga misali fannin ingantuwar sha'anin ilimi da kiwon lafiyar jama'a, ruwan sha, tallafin jari ga ɗimbin mata, maza da matasa, tare da koya musu sana'o'in dogaro da kai. Bisa wannan ajiyar ƙwarya a gurbi nata da aka yi, 'yan Dalan ke godiya ga jagoran Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Alhaji Ɗayyabu Ahmad Mai Turare Gado da Masun Kano da ma sauran ilahirin jagororin Kwankwasiyar baki ɗaya kwata. Wannan saƙo ne daga shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Kwansan Alhaji Musa Magaji Gausu.